Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Faruk kuwa suna shiga ɗaki ya ture Fatima yana hararta, "Daga ina kike har kika tsaya gaban sa yana kalle minki? Menene ya kai ki ɓangaren Rumaisa?" Tambayar da yayi mata kenan gabanta ya faɗi. Yanzu wace ƙarya za ta yi masa? Ba ta so ya san shirinta yanzu har sai komai ya kankama. Shagwaɓe fuska ta yi, ta kawar da kanta gefe, ta yi narai-narai da idanuwa, ta yi fari da manyan idanuwanta da suka cika da ƙwalla, ta ce, "Ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Kukanta na jiyo daga sashe na, shine na je wurinta." Ya tako a hankali ya janyo ta jikinsa da ya mutu. Shagwabar ta na tayar masa da sha'awa, duk lokacin da za ta shagwaba sai ya ji tsikar jikinsa na tashi. Yana rungumo ta ta narke a jikinsa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ba ta yi kuka ba tukunna, sai na miƙa mata takardar sallamar ta tukunna. Ni abin da ya fi ɓata min rai yanda na ganki tsaye a gabansa yana ƙara yau kyakkyawar fuskar nan kallo." Ya shafo fuskar ta yana ƙoƙarin haɗa fuskar tasa da tata. Bugun numfashin su na haɗuwa. A ɓangaren Fulani kuwa, cikin tashin hankali ta kalli hadimar ta ce, "Kika ce kin ga Gimbiya Fatima ta fito daga sashen Gimbiya Rumaisa, uban me ya kai ta? Ta je munafunci ko? Zan yi maganin ta da sannu." Cikin damuwa da firgici take maganar, me Fatima ta je yi ɓangaren Rumaisa? Ta je ne ta tambaye ta ko kuwa menene? Gumi ne ya karyo mata, ta shiga sintiri a cikin ɗakin. "Ranki ya daɗe, kuma na ga su Anwar sun zo. Dalla ƙyale ni, fita daga sashe na, kar ki tarwatsa min zuciyata." A zabure hadimar tata ta yi hanyar ƙofa, har ta kai ƙofar ta dakatar da ita. "Ki je ki kira min Rumaisa," ta faɗa cikin tsawa. Rumaisa ce ta shigo sashen, fuskar ta fayau, ta daina kuka, ta ɗan rame tsabar tashin hankali. Sai dai Mama Fulani ta yi mamakin ganin ta haka babu damuwa. Kenan zargin da take yi ya tabbata? Jikin Fulani ne ya soma rawa. Ta kalli hadimarta, take ta fice ta rufe musu ƙofa. "Rumaisa, akwai abin da kike shiryawa, shi yasa na ganki haka kamar ba ke ce kike kuka kamar wadda za a zare wa rai ba ko? Kin samo mafita ne?" Murmushin Rumaisa ta yi, ta lumshe idanuwanta, cikin zuciyarta ta ce, "Ina ma kin san cewa na samu madafa. Fatima za ta taimaka min." Sai dai kash, tunowa da ta yi gashi bata je sashen Fatima ba, kuma gashi ta ce za ta bata wani abu. Ta ɗan ɓata fuska tana kallon Mama Fulani. "Ki amsa ni mana. Na ga har da hoda kika shafa kamar ba ke bace da laifin zina ba ko?" Rumaisa ranta ne ya ɓaci. Ta nan ne ta ɗan samu mafita kamar yadda Fatima ta umarce ta. Ta ce, "Na samu kwanciyar hankali ne tunowa da na yi kin ce kina da mafita akan matsalata. Na san in dai ke ce to tabbas zan samu mafita. Na zo gare ki ne na mallaka miki kaina da gangar jikina akan ki sama man mafita, ko da kuwa kashe Faruk ne na yarda zan kashe shi kamar yadda kika umarce ni na yi a baya. Kuma kamar yadda kika ce, na yarda da Anwar dan na samu damar samun gurbi a fadar mai martaba ko bayan babu ran Faruk." Faruk na jikin Fatima ya ga gumi na karyo mata, tunda suka soma magana abin da suke faɗa take ji daga kunnanta. Duk da sanyin esin da ke ɗakin sai da gumi ya karyo mata. Ya tabbata Rumaisa kenan yankan baya ta yi mata, tunda ta ce idan za ta je ga Fulani za ta zo gare ta, amma shine ta tafi ba tare ta sanar mata ba. Faruk hannunsa na kan fuskarta, sai kawai ya tsaya yana kallon ta gaba ɗaya yadda ta jike da gumi. Daga ganin alamu hankalinta baya kansa, idonsa ne ya sauka akan abin da ke kunnenta, ya kai hannu ta yi saurin riƙe shi, cikin tashin hankali take kallonsa, tana girgiza kai, jikinta na rawa. San bata shirya saka shi cikin wata damuwar ba, don ta tabbatar idan ya ji abin da take ji zai iya haɗiyar zuciya ya mutu. Momin Anwar kuwa cikin kuka ta tara Anwar lokacin da ya shigo fada suna tsakiyar maganar, yana jin yadda mahaifiyarsa ke ƙoƙarin kare shi, yana jin yadda take musayar yawu da ɗan uwanta mai martaba, wanda tun da ya taso bai taɓa ganin hakan ba. "Mai ya shigo da kai Anwar bayan baka da lafiya? Ka fita ka jira mu a mota, ga mu nan zuwa, ba zan so ka ji abin da zai tarwatsa maka zuciya da rayuwarka ba a yau. Idan muka taka kafar mu a yau muka bar gidan nan, mun tafi kenan har abada, ba za mu ƙara dawowa ba." Tana kallon sa ta ga hawaye na zubowa daga idanuwansa, yana girgiza mata kai, bakinsa na motsi, yana ƙoƙarin yin magana. Cikin tashin hankali da damuwa ta riƙo shi. "Mu je maza, mu je mota kaji," ta faɗa tana kuka. Yace, "Momi, ki dakata na yi magana." Duka suka zuba masa idanu daga momi har daɗin nasa, wanda tsananin ɓacin rai ya sa idonsa yin jajir. "Kai, ana magana kana cewa a barka ka yi magana, to me zaka faɗa? Zaka amince da sharrin zina ne? Wuce ka bani waje." Anwar ya durƙushe a wajen ya soma rera kuka mai ban tausayi tare da nadama. Shiru mai martaba yayi yana karewa Anwar kallo, tausayin Anwar ɗin ya kama shi ganin yadda ya jike da gumi. Ga hawaye da ke gudu a fuskarsa kamar an buɗe famfo. "Anwar, ka kwantar da hankalinka, na san ba za ka taɓa aikata abin da Rumaisa ta ce ka aikata ba. Na san ba kai ba ne, ita ma za ta faɗi gaskiya da zarar ta ji matsa. Kar ka jefa kanka cikin wannan masifar kaji." Girgiza kai Anwar yayi, cikin kuka yake kallon mahaifiyarsa, wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka gane a fusace take. Ya juya ya kalli dadinsa wanda yana kallon tashin hankali a ƙwayar idanunsa.
Yana matuƙar tausayin dadinsa mai ƙaunarsa, mai son farin cikinsa. Gashi ya jefa shi cikin ruɗani da tashin hankali sakamakon son zuciya da kururuwar shaiɗan, ya aikata zina da matar ɗan uwansa. Daga ƙarshe dai ga abin da ya haifar. Mai martaba, ina neman agajin sarki. Ina neman afuwarka akan ya rushe da kuka, mominsa ta shiga girgiza shi, jikinta na rawa. Anwar, ka san mai kake so ka faɗa kuwa? Anwar, kar ka amsa abin da ba kai ne ka aikata ba. Zan iya haɗiyar zuciya na mutu idan ka tabbatar da cewa kai ne kai zina da matar aure, matar mata ɗan uwanka. Me kake so ka faɗa? A ruɗe take maganar tana girgiza Anwar wanda jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu. Dadi ne ya ƙaraso ya riƙo ta ya ce, "Haba momin yara, menene haka? Ki kwantar da hankalinki mana. Kin san ɗanki ba zai taɓa aikata abin da ake zargin sa da shi ba. Ki kwantar da hankalinki mu ji abin da zai faɗa. Na san ƙaryata wannan zargin da ake yi masa zai yi." Anwar ya kalli dadinsa, tausayinsa ya kama shi, ya rarrafa ya riko kafar daɗi cikin kuka ya ce, "Daɗi, ka gafarce ni, ka yafe min, idan na yi ƙarya ma asirina ne zai tono, amma tabbas ni ne na yi zina da Rumaisa sau ɗaya tak." Bai ƙarasa ba ya ji saukar mari a kuncinsa, ya dafe ya sake jin wani saukar marin a kumatunsa. Mominsa zaman ‘yan bori ta yi cikin gunjin kuka take kallon Anwar tana nuna shi da yatsa. Bakinta na makyarkyata ta ce, "Anwar, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ka ɓata mana suna, ka cuci rayuwar kanka da kanka Anwar. Ka tabbatar wa da duniya kai ɗin kwartan matar ɗan uwanka ce." Kuka sosai momi ke yi tana girgiza kai, tabbas biri yayi kama da mutum. Ta yarda da wannan zancen, take ta tuno da ranar da suka zo barka, yanda suka samu Anwar a sashen Rumaisa, tamkar cikin tashin hankali suke. Da ranar da ya bankaɗo labulen ɗakin Rumaisa da irin kallon da yake yi mata, hakan ne ya tabbatar mata da gaskiyar lamari, Anwar shine ya yi wa Rumaisa ciki. Matar Yarima Faruk, gumi ne ya karyo mata, ta ɗaga kai ta jefe shi da wani mugun kallo mai cike da takaici. Dadi gefe guda ya koma ya jingina da jikin bango, yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ya rafe ƙirjinsa gefe ɗaya ya kalli momi a fusace ya ce, "Ki fito mu tafi. Kai kuma ka nemi wani uban ba ni ba, idan har za ki ɗauke shi a matsayin ɗanki to ki faɗa min na sawwaƙe miki." Yana gama maganar nan ya fice, jikin momi ne yayi sanyi, ko ganin Anwar ba ta sanyi. Haka tana kuka ta fito, mai martaba na yi mata magana ko kallonsa ba ta yi ba, ta bi umarnin dadinsa. A ƙofar fita suka yi karo da Momon Faruk. Ta riƙo ta cikin tsoro da firgici ta ce, "Lafiya, menene ya faru? Ina za ki je cikin wannan halin?" Share hawayenta kawai ta yi, ta girgiza mata kai ta fice. Cikin tashin hankali ta shigo fadar. Anwar na durƙushe ya fita hayyacinsa. Momi ta durƙuso ta rungumo shi. "Lafiya ranka ya daɗe, me yake faruwa ne?" Girgiza mata kai mai martaba yayi cikin tsananin damuwa. Yayi gyaran murya ya ce, "Ya tabbata Anwaru shine yayi wa Rumaisa ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi abin da ta iya cewa kenan, wani abu ya sara mata a kai. Yadda ta ji maganar da yanda mai martaba yayi maganar. Cikin ɓacin rai ta kalli Anwar yanda ya fita hayyacinsa, tsananin tausayinsa ne ya sa ta ƙara riƙe shi ta rushe da kuka cikin tashin hankalin yanda za a yi da wannan matsalar. Fatima kuwa cikin kisa ta cire abin daga kunnenta gudun kada Faruk ya gano wani abu. Sai dai ta ƙosa ya rabu da ita don ta ji sauran abin da suke faɗa. Shi ko Faruk ƙara gyara kwanciyarsa ya a jikinta, babu alamun ma zai tashi. Ya ce, "Me kike ɓoye min ne Fatima? Akwai abin da kike ɓoyewa ba kya so na sani ko? Ina suspecting wani abu, jikina yana bani tamkar wani abu zai faru." Ta shafa kansa ta tallafo fuskarsa tana kallon ƙwayan idanunsa, shi ma yana kallon nata. Ta ce, "Duk abin da kake tunani ma ka kwantar da hankalinka, very soon zaka san koma menene, amma ba yanzu nake so ka sani ba, ka ji mijina?" Ta jinjina masa kai, ya limshe idanunsa ya sake kwantar da kansa a jikinta. Take tuno da farcin Rumaisa wanda ta yi a gaban kowa akan 'yar da ta haifa ba 'yarsa bace, 'yar Anwar ce. Ransa ya ɓaci sosai, idanuwansa suka yi jajir, ya miƙe ya zauna ya dafe kansa. Ta ce, "Ya dai Yarima na?" Fatima ta faɗa tana ƙoƙarin kwantar da kanta a gadon bayansa. Girgiza kansa ya ce, "Raina na yi min zafi, yana yi min ƙuna. Idan na tuno da cewar ɗan uwana ne ya kasance da matata ta sunna akan gadona." Ajiyar zuciya Fatima ta yi cikin raɗaɗi ta ce, "Na ɗauka idan kana tare da ni duk wani ƙunci, damuwa da ɓacin rai kana neman sa ka rasa ne, sakamakon ni ɗin farin cikin ka ce kamar yadda ka kira ni da hakan, ko har ka sauya ni daga farin cikin naka." Da sauri ya rungumo ta, jikinsa yana rawa yana faɗin, "Tabbas ke ce farin ciki na Fatima, babu wata ƴa mace da za ta maye gurbin ƙaunar da nake yi miki a cikin zuciyata. Ke ce sanyin idaniyata, ke ce jinin da ke yawo a jijiyoyin jikina, ki yarda da ni kin ji?" Fatima ta yi fari da ido ta ɗan zumbura baki cike da kisa ta ce, "Idan har haka ne to ina so ka sa a ranka ka bani kwana 2 kawai, farin ciki dawwamamme zai dawwama a gare ka. Zan kawar maka da dukkan wata damuwa ta hanyar bayyana wani sirri wanda kai baka san shi ba, domin Tabbas Rumaisa bayan kanta ba ne. Da sauri ya kalli Fatima ya haɗa girar samar ta ƙasa ya ce, "Ta yaya zaki ce Rumaisa bayin kanta ba ne? To wane ne ya sanya ta? Ko kin samu labarin Anwar ɗin shine ya tirsasa ta yi mata fyaɗe? Fatima, kar maganganun Rumaisa na ƙarya su yi tasiri a zuciyarki. Ƙarya take yi, ta faɗa miki koma menene kawai don ta wanke kanta." Kiran wayar mominsa ne ya shigo wayarsa. Fatima ta bi shi da kallo. Yadda nan da nan kamanninsa suka sauya daga magana. Ɗauka ya da faɗin, "Hello momi, kina ina ne?" Ta ce, "Ka zo yanzu nan sashen mahaifinka ka same mu." Momi ta faɗa cikin kuka. Faruk hankalinsa ne ya tashi ya zabura ya duro daga gadon yana faɗin, "Momi, lafiya kuwa?" Yana wayar Fatima ta sako daga gadon ta shige ban ɗaki. Shi kuma ya saurin ficewa daga ɗakin. Momin Anwar kuwa kuka take yi sosai har suka isa gida. Daɗin Anwar na tsaye yana kaiwa da komowa. Afra kuwa shiru ta yi. Yayin da Afnan take faman kuka, baka jin komai a cikin falon sai ƙarar fanka da AC. Momi cikin jajayen idanuwanta take kallon Miniyoski wanda ta fito da akwatinta daga bedroom. "Amina, ina zaki je haka da akwati?" Da Afra da Afi suka zuba Miniyoski ido, wadda kallo ɗaya zaka iya hango yadda fuskar ta kumbura santum, alamun ta ci kuka, idan ta sun yi jajar, haka ta cije leɓe cike da ƙunar rai cikin zuciyarta ta ce, "Lallai ma matar nan, ai zamana da ku ya ƙare, tunda ɗanku mazinaci ne, to me kuma ya rage?" Zuciyarsa na wajen Fatima, yayin da ruhinsa ya haɗe da mutuwa. Gashi yayi zina da matar aure har da ɗa, me zai zaunar da ita kuma? "Mina, ya haka ina magana kina jina, ba da ke nake magana ba ne, ki maida akwatin nan." "Momi, zamana a gidan nan ya ƙare fa, menene yayi saura? Bayan wanda aka ce na zo mu yi soyayya baya so na, beside ma yanzu bana jin zan iya auren ɗanki, don haka gaskiya tafiya zan yi." Afra ta miƙe a fusace da sauri, Daɗi ya dakatar da ita, ya nuna mata waje ya ce, "Koma ki zauna, ɗan uwanki ne ya jawo, ban ga laifinta ba, don haka gashi." Ya sa hannu a aljihu ya ciro bandar ɗin kuɗi na 1000 guda biyu ya miƙa wa Miniyoski, ya ce, "Karɓi ki hau mota kin ji, ki gaida maman naki. Gara ki tafi kawai dan gobe zan kwashe su mu bar ƙasar nan mu bar wa Anwar ƙasar daga shi har shegiyar ‘yarsa." Afi cikin kuka ta ce, "Don Allah Daɗi ka yi haƙuri ka fahimci yaya mana." Ya ce, "In kika ƙara magana ke ma za ki bi shi ki yi rayuwa tare da shi, ni ba mazinaci ba ne, ba kuma zan haifi mazinaci ba." Cikin tsawa Daɗi ya yi maganar nan ya wuce sashensa. Mummy ta share hawayenta, tunda take da mahaifin Anwar ba ta taɓa ganin fushinsa haka ba, ba taɓa jin kalamai masu tsauri haka ba. Tabbas ita kanta Anwar ya fita a ranta, sai dai tana jin tausayin halin da yake ciki sakamakon ciwon da yake ɗauke da shi. Ta ɗaga hannu sama cikin kuka ta ce, "Allah ka kawo mana ɗaukin wannan masifa." Sannan ta bar Afi da Afra waɗanda suke sharɓar kuka babu abin da suka sa a cikin su. Rumaisa na ganin Fatima ta shigo sashen Mama Fulani ta miƙe zumbur tana faɗin, "Dama ɗaga mata hannu Fatima ta yi ta nemi waje ta zauna. Cikin Mama Fulani ya ɗori ruwa tana kallon Fatima cike da tuhuma da tsananin tsana. Fatima ta ɗauki cup ta zuba ruwa a glass cup tana juyawa, ta ɗaga wa Mama Fulani gira. Ta ce, "Zan iya sha ko kin zuba gubar kashe ni da Faruk a ciki?" Rumaisa na wasa da yatsunta cike da tsoro tana kallon irin yadda Fatima ke jifanta da wani kallo mai cike da tuhuma. "Menene ya kawo ki sashe na? Kin zo ki yi min rashin kunya ne ko turo ki aka yi? Wai ma me ke tafe da ke?" Ta ce, "Na zo ne in sanar da ke cikin awa 48. Na yi masa alƙawarin sama masa farin ciki dawwamamme. Farin ciki dawwamamme kuwa ciki har da yin waje da ke da tonuwar asirinki." Murmushin ta Fulani ta yi ta ce, "Har ke kin shirya yaƙi da ni kenan? Kin shirya tona min asiri? To kafin ki tona min asiri ni ma na baki awa 48, za ki bar fara da jakarki a hannu. Kamar yadda kika shigo a tsiyace haka zaki fita." Fatima ta miƙe ta yi juyi ta kashe wa Fulani ido ta ce, "Ina son wannan game ɗin. Dan tabbas ko ni ko ke za a ga wanda zai fita daga gidan nan. Har ma da mai shirin kashe ɗan sarki da ahalin sarki da kuma matar ɗan sarki. Wane ne zai bar masarautar Sarki Abdulaziz? Don haka inda ban yi niyyar fallasa ki da wuri ba, ki shirya zan fallasa ki daga nan zuwa awa 12 da awanni." Tana maganar suka ji sautin muryoyinsu ya gauraye a cikin falon. Dukkaninsu kallonta suke yi cike da tsoro da firgici. Sannan suka ji kamar ɗaukewar ruwan sama, suka ji shiru shaidar ta kashe. Rumaisa idanta ne suka cicciko, za ta yi magana Fatima ta yi dariya ta ce, "Na san za ki ci amana ta, tunda na san ke ɗin ‘yar kunama ce, tunda gashi kin lalata plan ɗinmu kamar yadda muka shirya, kin ga ku biyu za ku zurma rijiyar maimakon ita kaɗai. Don haka sai an jima." Ta fice ko kallon su bata yi ba. Mama Fulani ta fashe da kuka cikin tashin hankali. Ya zama dole ta tunkari mai martaba kafin komai ya lalace. Cikin kuka ta fice cike da kisa. Shiko jikin Faruk rawa yake yi lokacin da Anwar ya gama basa labarin yadda komai ya faru. Gani yake yi tamkar Anwar ya shirya hakan ne dan ya samu ya tsira. Ta yaya Fulani za ta yi haka? Mummy ta share hawayenta ta riƙe hannun Anwar yana kallonta ya ce, "Mummy, ki taimake ni, ki taimaka min, daɗi na da Momi na sun yi fushi da ni. Ya yi min saƙon za su bar ƙasar nan su bar ni da shegiyar ‘yata. Momi ta jinjina masa kai, tausayinsa ya kama ta ce, "Zan taimaka maka, sai dai ban san yadda za a yi mai martaba ya fahimci cewar Fulani ita ce silar komai ba, don tabbas akwai babban ƙalubale." Idanuwan Faruk sun yi jajar, jikin Fatima yayi sanyi, wadda ke tsaye a jikin ƙofa tana kallon su. Momi ta kalli Fatima, ganin sashen da Momi ke kallo yasa dukkaninsu suka tsira mata idanu. Anwar ya fita hayyacinsa ya bata tausayi, rintsa ido ta yi take ta tuno da ƙalubale da wahalar da ya sha a kanta, wanda shine silar rabuwarta da aljani Yohana. Tana ganin lokaci yayi da za ta rama masa abin da ya yi mata. Faruk kallonta yake yi, tuni ya manta da damuwar da yake ciki. A hankali ta tako ta shigo ɗakin da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Akwai yadda za a yi asirin Mama Fulani ya tono, domin ina da babban makami." Momi ta zaro ido ta kalli Faruk, shi ma kallonta yake yi. Suna jiran ƙarin bayani. Cikin 'yan sakanni ta danno rikoda ɗinta wanda muryoyin Fulani da Rumaisa suka gauraye ɗakin. Shishshekar kukan Mama Fulani ce ta fito da mai martaba daga ban ɗaki da ya ɗauro alwala. Dirshan ya same ta zaune ta tankwashe ƙafa, ta sunkuyar da kanta ƙasa, kuka take sharɓa tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Fuskar da ta jike da gumi, cikin sauri mai martaba ya ƙaraso ya ce, "Fulani, lafiya na ganki cikin wannan yanayin? Me ke faruwa? Wane ne ya taɓa uwar gidan sarki kuma Fulanin sarki? Ke da waye? Mutuwa aka yi?" Lokaci guda mai martaba ya jera mata waɗannan tambayoyin waɗanda suka ƙara wa Fulani ƙarfin gwiwar rushewa da kuka. Cikin kissa ta ɗago da ido ta kalle shi, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gefen gado mai martaba ya zauna yana fuskantar ta cikin tausayawa da damuwa ya ce, "Ina hango damuwa a tattare da Fulani, ki faɗa min damuwarki, duk duniya baki da kamata. Sanin bani da kamar ka yasa na taho gare ka domin neman agaji. Na san cewar ko kowa ya yarda, kai ba za ka yarda ba. Tun ina yarinya ka aure ni, ana neman ƙulla min sharri. Yarinya ƙarama daga shigowarta masarauta burinta ta fitar da kowa ta gaje sarautar." Kalanta mai martaba yake yi cikin rashin fahimta, ta kalle shi ganin ya mai da hankali a kanta, yasa ta ci gaba da magana. "Yarinyar nan surukarka ce ke son ƙulla min sharri, wai ni ke yunƙurin kashe Faruk. Ni yaushe, ta yaya zan iya kashe Faruk? Me yasa tun da aka haife shi a hannuna ban kashe shi ba sai yanzu?" Tana nuna kanta, ran mai martaba ne yayi mugun ɓaci, ya zabura ya miƙe, ya ce, "Wato Faruk shi bai yi sa'ar mata ba ko? Daga mazinaciya sai masharranciya. Ita har ta kai matsayin da daga shigowarta za ta shiga hurumin iyalina, to maza duk inda Faruk yake ya zo ya tattara matansa ya bar gidan nan da su, ya koma ɗaya daga cikin gidajen da nake da su wanda ke cikin unguwar nan, idan ba haka ba sai dai ya haɗa su ya sake su." Yana gama maganar ya fice daga ɗakin. Fulani ta yunƙura ta miƙe ta share hawayenta cike da firgici da tashin hankali. Babbar addu'ar ta kada mai martaba ya ba Fatima damar yin wata magana idan ya yanke hukunci. A karo na farko Mama Fulani ta ɗaga hannunta sama cike da tsoro ta ce, "Allah ka taimake ni ka fidda ni." Ta share hawayenta ta bayan mai martaba. Shiko Faruk zama ya a ƙasan kafet ɗin ɗakin yana rera kuka bayan ya gama sauraron rekodin ɗin Fulani da Rumaisa. Bayan Anwar ya gama labarta musu komai dangane da haɗuwarsa da Rumaisa har ya kai ga yin zina da ita, duk shirin Fulani ne. Fatima cike da tausayawa ta tsugunna a gaban Faruk, sam ta manta akwai Momi da Anwar a wajen, ta kamo hannunsa ta ce, "Haba, kai fa jarumin maza ne ko? Ko ka manta ka yi gwagwarmaya da aljani ma, me yasa zaka zubar da hawayenka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Ka kwantar da hankalinka. Na tabbatar wannan rikodin ɗin idan mai martaba ya ji shi kaɗai zai san wace ce ita, kuma duk wani makirci da ta daɗe tana kullawa ya zo ƙarshe kaji." Idan Fatima suka kawo ruwa tana maganar muryar tana rawa. Momi kuwa kallon su take yi tana addu'ar Allah ya sa mutuwa ce za ta raba su, domin dukkaninsu ta hango soyayya da ƙaunar junansu a ƙwayar idanuwansu. Anwar ya share hawayensa yana kallon Fatima, ya kasa cire ta daga zuciyarsa. Sai dai zai yi ƙoƙarin roƙon Allah akan haka, ya tako a hankali yana sauke numfashi da ƙyar. Ganin haka ya sa Fatima ta miƙe ta koma kusa da Momi. Anwar ya zube a gaban Faruk wanda shi ma shi yake kallo. "Gani durƙushe a gaban ka ɗan uwana, ka yafe min, haƙiƙa idan baka yafe min ba, haƙƙinka ba zai taɓa daina bibiyata ba. Domin haƙƙinka da haƙƙin auren da na taka da zinace-zinacen da na yi a baya shine yake bi na. Ƙarshe Allah ya nuna min iyakata lokaci guda, munanan halaye na su suka jawo min na rasa komai, ciki kuwa har da iyayena." Sai hawaye wasu na bin wasu a kuncinsa ya sunkuyar da kansa ƙasa. Da sauri Faruk ya riƙo shi yana rungumo shi jikinsa, yana bubbuga bayansa, shi ma kukan yake yi. Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka kaji, na yafe maka. Kuma wadda ta sa ka yi hakan ita ma za ta kwashi kashinta a hannu, don za ta girbe abin da ta shuka shekara da shekaru. Sannan na yi maka alƙawarin waccan ‘yar da Rumaisa ta haifa ‘yata ce halak malak, tunda ‘yar ɗan uwana ce, kuma Rumaisa ba na jin zan iya zama da ita.
Sakamakon dama cikin zuciyarta tana da mugunta, ba don Allah ta aure ni ba. Momi farin ciki ne ya lulluɓe ta, bata san lokacin da ta ji hawayen tausayin su na bin fuskar ta ba. Ta sa gefen gyalanta ta share hawayenta sannan ta ce, "Allah ya yi muku albarka, wannan karan har da taimako na wajen ganin asirin Fulani ya tono, zan sa wa Fatima hannu sosai." Sallamar jakadiya suka ji yasa dukkaninsu suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Momi ta yi mata iso ta shigo, ta ce, "Ranki ya daɗe, mai martaba yana kiran ku ko duka a sashensa, ya ce yanzu yanzun nan babu ɓata lokaci." Momi ta amsa mata da cewa, "Je ki, ga mu nan zuwa." Anwar ya yi murmushi ya ce, "Wannan kiran ba akan kowa ba ne sai akan Fulani. Na san ita ce ta samu Abba akan wannan maganar. Na san wace ce ita tun ba yau ba. Babu abin da ba za ta iya yi ba wajen ganin ta fidda kanta. Na san yanzu mai martaba ya ɗau zafi sosai." Gaban Fatima ne yanke ya faɗi, to mai Fulani ta samu mai martaba ta faɗa masa? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, sai ta ji muryar Momi tana faɗin, "Mu je duka, wannan karan bata isa ba, sai dai ni ya rabu da ni ya zauna da ita." A fusace Momi ta yi maganar ta yi gaba, Anwar ya bi bayanta. Da ƙyar yake taka ƙafafuwansa sakamakon zafin da ƙirjinsa yake yi. Tunanin iyayensa kawai yake yi, ko a wani hali suke a yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.